Ba zan daina cewa ki yi amfani da turare ko turaren ƙanshi ko sabulun ƙanshi ko turaren wuta ko mai mai ƙanshi ta yadda za ki gamsar da mijinki idan kika san kina da wannan matsala ta warin ƙashi. Ba za a hana ki amfani da waɗannan ba domin wani abu ne wanda yake cikin jikinki. Amma abin da ake so a yi shine a taimaka miki da wani sinadari wanda za ki yi amfani da shi yau da kullum wannan matsalar ta gushe. Ba za a hana ka amfani da turare ba ko turaren ƙanshi ko sabulu na ƙanshi ko mai na ƙanshi ta yadda za ka taimaka ma jikinka ga mai matsalar warin ƙashi. Wannan taimakon za mu ba ku ne ku ci gaba da haɗa shi kuna amfani da shi domin ya taimaka muku yau da kullum, ba a bar ni na ɗan lokaci. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamma. Allah shi warkar da mu, ya ba mu lafiya, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta. Matsala ta warin ƙashi babban matsala ce, babbar jarabawa ce ga duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya jarabta da wannan matsala. Matsala ce wadda zaka ga mafi yawan masu ita zaka ga sun fi kowa tsafta saboda irin tashi da hamami da yake fitowa daga cikin jikinsu. Bayan Allah abin tausayi, wanda ko cikin mutane suka shiga sai kaga sun koma gefe saboda sun san suna shiga rana ta ɗan suka fara yin gumi, wannan warin zai riƙa fitowa, wari mara daɗi mara misali. Wani in sallah ake Allah Allah yake ya fita, wani kuma in abin ya zama masa kamar har an riga an gane za ga ya koma gefe ana sallah amma shi yana gefe. Wannan ba ƙaramar jarabawa ba ce. Muna roƙon Allah da tsarkaken sunayensa, duk masu irin wannan lalura, Allah ka sa wannan abin da za mu faɗa ya zamanto sanadiyar warkewarsu gaba ɗaya abadan. Mu ce amin, amin ya rabbal alamin. Haɗi ne ake yi guda biyu wanda za ka ci gaba da yin su. Ba abu ba ne wanda za a ce za a yi sati ɗaya ko sati biyu ko wata ɗaya ko wata biyu. Da'iman za a ci gaba da amfani da shi kuma a riƙa monitoring ɗin jiki. Insha Allahu rabbi, a hankali a hankali za a nemi wannan warin ƙashin gaba ɗaya a rasa. Abubuwa guda biyu za a samu. Na farko shine man habbatus sauda. Man habbatus sauda na waje ko na Algeria ko na Egypt ko na Algeria, Egypt ko na Sudan. So waɗannan abubuwa guda biyu waɗanda wannan ko na ina ka same shi za ka iya amfani da shi. So wannan shine man da za ka samu na farko. Sai na biyu, sai zuma. Zuma ita ma muna son a samu mai kyau wadda mun nan Najeriya muna da ita insha Allahu masu kyau wadda ba ta da haɗi ba ta da gaurayi. Akwai kuma na waje, akwai Saudi, akwai Sudani duka, amma dai ka sani cewa a samu masu kyau. Mahabbatu sauda a samu mai kyau, zuma a samu mai kyau. Waɗannan abubuwa guda biyu su rak za ka samu, sai ka ci gaba da amfani da su. Yadda za a yi amfani da su shine a kulli yaumin kafin ka ci komai da safe za ka ɗibi man habbatu sauda ƙaramin cokali, sai ka samu wani kofi ko wani abu sai ka zuba. Sai ka samu zuma mai kyau, zuma mai kyau cokali 2 babba, sai ka haɗa su da wannan man habbatu sauda ɗin sai ka gauraya. Su ake so ka fara ci da safe kafin ka ci komai, sai ka sha. Bacin ka sha zuwa ɗan wani lokaci sai kai breakfast, ya'ani kai ci abincin safe. Malamai suka ce insha Allahu rabbi duk mutumin da ya ɗauki wannan hanyar ta amfani da waɗannan ababe guda biyu, insha Allahu rabbi ko ya kai shekara 20 ko 15 da wannan matsala insha Allahu ta warin ƙashi, ya ci gaba da yi yana taraddadawa, in Allah da za a nemi wannan warin ƙashi gaba ɗaya a rasa shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon gwada, kuma in an gwada an samu nasara, Haƙƙi ne akan ku ku gaya ma al'umma annabi duk inda suke su ma su haɗa. Shine ribar ganin da kuɗin datar ka da ka gani ka ƙaru kuma ka ƙarar da 'yan uwa musulmi. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu in mun ɗora muku a koyaushe. Muna muku fatan alkhairi duk inda kuke. Ma'assalam.